Yarawa in suna nan. Awul ummi, ko yadda uwarka aka haramta maka mahaifiyarka, haka nan mahaifiyan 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 hannun fashinka ya ɗauke na mamanka, haramun ne ka aure ta. An gane ko? Wa banatikum, haka nan haramun ne mutum ya auri yarsa. Wa shamalat banatil auladi, da yar ka haramun ne, yar da ɗanka ya haifa haramun ne gare ka. Wa in salafna safalna, ko da yar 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 har ƙasa na yarka haramun ne, ko yar ɗan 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 har ƙasa na ɗanka haramun ne. Wa hawatukum, ‘yan uwanku mata wanda kuka haɗa uba da kai da ita, baban ku ɗaya, haramun ne ka aure ta. Awul ummi, ko wanda kuka haɗa ummi haramun ne. A nan ai ka hawatukum huɗu. Wa ammatikum, sai gwaggwanninku, shine ‘yar uwan babanka wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da babanka mahaifinka, ko wanda suke uba ɗaya da mahaifinka, ko wanda suke uwa ɗaya da mahaifinka, haramun ne. Su ne ammatikum, ai ahawatu abaikum, ka gani ko? Iya ƴan uwan babanka haramun ne. Wa ajdadikum, da kakanninku. Muna da biyar. Wa halatikum, sannan ya findodinku da Hausa, wato ai ahawatu ummahatikum, yar mamanka ko ƙanuwan mamanka haramun ne. Yadda aka ce maka mahaifiyan mamanka da mahaifiyanta da mahaifiyanta da mahaifiyanta da mahaifiyanta haramun ne, haka nan yar uwar mahaifiyarka da suke uwa ɗaya uba ɗaya da mahaifiyarka haramun ne ka aure ta. An gane ko? Wa ammatukum wa halatukum, ay ahwatu ummahatikum wa jaddatukum. Wa banatul akhi, dan uwanka da kuke uba ɗaya, ko dan uwanka da kuke uwa ɗaya, ko dan uwanka da kuke uwa ɗaya uba ɗaya, ƴarsa haramun ne gare ka. Su ne banatul akhi, ƴaƴa mata na ɗan uwa namiji wanda aka haɗa uwa ɗaya uba ɗaya, ko aka haɗa uba ɗaya, ko aka haɗa uwa ɗaya, haramun ne ka aure ta. Wa banatul ukhti, ko ƴa mace na ƴar uwarka mace wadda kuke uba ɗaya da ita, ƴarta haramun ne gare ka. Ko wanda kuke uwa ɗaya uba ɗaya da ita, ƴarta haramun ne gare ka. Ƴar ƴarta ma haramun ne gare ka. Ko wanda kuka haɗa uwa kawai haramun ne gare ka. Wa yadkhulu fihinna auladuhum, haka nan ƴaƴansu maza in suka haifi ƴaƴa mata duk haramun ne ka aure su, Allah bai halatta maka ba. Wa ummahatukum allati arda'anakum, sai kuma matan da suka shayar da ku. Wannan shine ke da kulla kai kaɗan. Wato sai mutum haka kawai, ko da tsautsayi ne ya kama, sai yana ana goyon shi, sai maman shi ta je da shi a unguwa, kamar wasa, sai wata mata yana kuka sai ta ce, "Zo baka nono." Ta kwaciro yaro, amma alhali a lokacin bai kai shekara 2 ba, shi ne sharaɗin hadisi. Sai ta ba shi nono sai ya sha. Amma hadisin sai ya ce to kada ya zama da ya kai tun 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 so biyar. In ya sha ya kai so biyar, kuma lokacin da ya sha ɗin bai kai lokacin da ya wadatu ga barin nono ba. Amma in ya kai ya wadatu ga barin nono lokacin da ya sha, wannan ba damuwa. Wannan matan da ya sha nononta ya kai tsotso biyar, to haramun ne ya aure ta, shi wannan yaron. ‘Ya'yan matan ma haramun ne ya aure ta har abada kuma. An fahimta? Amma shan nonon ya zama na bai kai lokacin da ya wadatu ga barin nono ba. In ya wadatu ga barin nono, kila ba yana yawon shi kawai sai ta kama shi, "Zo ga nono," ta bashi sai sha ɗan ya sake ta kama yawon shi, wannan ba zai ce ba. Ko ita da lura ta zo sai a aure ta, ba ma ƴarta ba. Amma in dai lokacin ba a yaye shi ga barin nono ba, kuma yana shan nono, ya sha nonon wata mata ya kai tsotso biyar yadda hadisi ya nuna, to ba aure tsakanin shi da wannan matan, ba aure tsakanin shi da ƴar matan, yadda ba aure tsakanin shi da maman shi, da ƴar uwan maman shi da suke uwa ɗaya uba ɗaya, da ƴar uwan maman shi da suke uwa ɗaya, da ƴar uwan maman shi da suke uba ɗaya. Haka wannan matan, ƴarta matan ba shi ba aurenta. Ita matan 'Yarta da ta shayar.